الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah godiya ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da samun dama da sake halarto wannan masallaci saboda karanta littafinsa mabuwayi da kuma bayyana shi gwargwadon fahimta a cikin wannan dare daga cikin daruruwa na wannan wata mai albarka, daruruwa ɗaya daga cikinsu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawali na ‘yanta bayansa daga wuta. Allah Ta'ala ya samu zamo daga cikinsu. Yau a 8 ga wannan wata na Ramadan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam 2024. Muna cikin Suratul Juma'a. Mun fara a jiya kuma kwana akan aya ta 3. Yau za mu tashi zuwa inda Allah ya so akan aya ta 4. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagora, ya sa abin da za mu karanta da bayyanawa su zamo daidai da abin da shi Allah yake so kuma ya yarda da shi. Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba yana cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Zalika wancananka musulunci ko wahayi da ƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yi ga annabawansa da kuma zaɓin da yake zaɓi wanda ya ga dama ya sanya shi ya zamo ɗan isar da saƙonsa. Fadlullahi ai wata irin baiwa ce ta Allah, yutihi man yasha, wanda yake bayar da ita ga wanda ya so a daga cikin bayansa. A wallahu zul fadlil azim, Allah da ma'abucin falala ne wanda yake mai girma, allazi la yusawihi fadlun, wanda babu wata falala da take daidaituwa da falalar Allah. Wala yudani, kuma babu mai matsawa kusa daga cikin falaloli ko baiwa da take matsawa kusa ga baiwar Allah. Baiwar Allah ita ce mafificiya. Ya Allah, ka ba mu daga cikin falalarka. Falalar Allah tana da yawa. Duk wata ni'ima da ka gani bawa ya samu, daɗa ta ilimi ta dukiya ce, ta wani matsayi ne daga cikin matsayoyi, dukkaninsu daga Allah ne, ba wani ba ne, Allah ne. Idan Allah ya taimaki bawa ya yarda ya gamsu ya karɓa, ya yarda daga Allah abin yake, ya huta. Kuma shi zai ba shi dama yi ma Allah godiya da biyar da wannan falala ta hanyar da ta dace da zai ci ribarta. Allah ya sa mu dace. Sai mai gaba.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. A cikin wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana mana wanda ya baiwa ilimi to yayi aiki da shi. Idan ya kasa yin aiki da shi ya bi wani abu daban, ga karatun, amma kuma duk sadda aiki ya kama a yi sai a yi daban, a bar karatun a gehe, to zai zamo zai ɗauki wannan misali da Allah ya misalta wasu bayi daga cikin bayansa. A matsalin lazina humilit taurata, kwatankwacin waɗannan da suka ɗauki attaura aka kallafa ma yin aiki da attaura, su ne Yahudawa. Alladhina tarakul amala biha, waɗanda sun ka bar aiki da attaurat.
Don a cikin Attaura akwai shari'a. Abinda suke so daidai wannan lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masu, sai hore su da su yi aiki da ita. Sun lam yahmiluha, sannan sai aka waye gari ba su ɗauki wannan nauyin aiki da ita ba da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aza masu. Wala ata'u ma umiru bihi fiha, ba su yi da'a ba da biyayya ga aikatar da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore su da shi a cikin Attaura ɗin. To abin da an misalin su, kamathali himarin yahmilu asfara, kwatankwacin su kaman jaki ne da yake ɗauke da kayan littafai. Kwatankwacin su kwatankwacin jaki da yake ɗauke da kayan littafai. To idan jaki an ka cika mangala ko buhuwa da littafai ƙur'anai da sauran littafai aka loda ma jaki yana tafiya, shi ya san me ya ɗauko? Na farko dai jaki, ka dibi wannan misali, jaki kowane yare musamman Hausa in za su faɗi abu da nakashi to sai a kwatanta shi da jaki. Sai a ce wani in shina magana haka shi ka ta magana kaman jaki na ta nan kara, kamas kamas na shi ka ta yi. In ana son a kwatanta ne da rashin azanci da dolanci sai a kwatanta shi da jaki, sai jakin banza. Wato cikin dabbobi ba ƙoƙari an ka shi ba, amma ta hanyar sanin abin da ya dace a yi, to ba dabba ce ba, duk wanda aka kwatanta da shi to an zolaye shi sosai da sosai. To su kwatankwacin waɗanda Allah ya ba su ilimi suka ƙi yin aiki da ilimin da ya ba su, to kwatankwacin su kaman jakin nan ne da yake ɗauke da littattafai. Bai dai hana mai in ya ga jaka shi bita, bai hana mai shi na jin hitsari ta yi shi yi su, duk abin da ya ga dama bai hana shi tutsu shi wace su, saboda bai san girma da muhimmancin abin da yake ɗauke da shi ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bi'sa mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah. Tir da misalin mutanen da suke ƙaryatawa ayoyin Allah, misalin su ya zamo irin wannan misali, to tir da wannan misali. Hadha al-mushabbahu bihi huwa al-himar, wannan da an ka kwatanta mara aiki da ilimi shine jaki, wanda da irin wannan misali Allah ya kwatanta Yahudawa da shi, saboda Yahudawa ba jahilai ba ne, sun san gaskiya amma ba su aiki da ita. To wannan misali shine mafi munin misalai daga cikin misalai na masu ƙaryatawa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ko kuma su ƙirƙira ƙarya su jingina wa Allah. A abin nuhi a nan an kawo wannan misali ne ga al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, don kada su zamo sun yi misali ko sun yi aiki irin aikin wa'yancan. Sai Allah ya gabatar da shi, ya gabatar da wannan misali ga al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kar su zama kamar irin Yahudu. Kuma mu sani Yahudanci ba kala ba ne na fata, aiki ne. Ko baƙar fata ta yi aiki irin wannan, Allah ya ba ta ilimi.
Ta san gaskiya, amma kuma saboda wasu dalilai nata na abin da ta ga dama, sai ta aje ilimin ta aiki da abin da ranta ya shata mata. To in ta yi haka nan, to ita ma ta ɗauki wannan siffa, wato ta kwatankwacin jaki da ke ɗauke da kayan littafai, wato yana ɗauke da ilimi bai san aiki amfanin iliminsa ba, kuma ba a amfana da iliminsa ba, amma ga littafai fa komai da komai akwai ciki. To wannan misali ya yi muni. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ci gaba yana cewa wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Alal umum, Allah baya shiryar da azzalumai, wato kowane irin dangin zalunci waɗanda sun ka nuta, sun kai zurhi a ciki, wato Allah baya shiryar da su. Fa yadkhulu fihim al-yahud, sai cikin jam'in taron azzalumai da Allah baya shiryar da su, sai yahudu su shiga ciki dukhulan aulawiyyan, wato shiga wadda ta hi dacewa, saboda su ne waɗanda yake da iliminsu amma sun kwakwaye shi a gefe guda, suna bin abin da ransu yake so. Don haka duk mai bin abin da rai ne yake so, ya bar ilimi, ya bar gaskiya, ya kama ƙarya, in ma don ya biya buƙatar ransa ko ya biya buƙatar wani, ya bar gaskiya, to wannan ya shiga cikin yeri azzalumai irin Yahudawa da ba su aiki da iliminsu. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Al maghdubu alaihim su ne wa'annan Yahudawa, sun san gaskiya ba su aiki da ita. Daga cikin abin da muke karantawa kusan su 17 a tsakanin dare da yini a wurin sallolinmu guda biyar, kowace Fatiha akwai wannan aya a ciki. Duk sallah ko ta nafila za ka yi sai ka karanta ta. Haka muke karanta su, ko farilla kaɗai muka riƙe to za mu karanta su haka. Muna ta neman Allah ya shiryar da mu, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici, wanda bai garjewa ko ina, bai kwana dama balle hagu, sai aljanna. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin nan na waɗanda kai yi ni'ima a kansu, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tafarkin waɗannan da kai ni'ima a kansu daga cikin annabawa da siddiƙai da shuhada da kuma salihai managartan bayi. Wato madalla ta yi kyawu wannan tare da irin jerin gwanon irin waɗannan mutane masu wannan siffa. Haka kullum ka yi sallah abin da kake karantawa kenan. Kuma babu yadda za a yi ka yi sallah babu wannan. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi aw bi ummil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanci Fatiha ba a ciki, wato mabuɗin littafi ko kuma uwar littafi. A bayan mutum ya roƙe sai ce ghairil maghdubi alaihim, ba ta farki na irin waɗannan da kake hushi da su ba. Malaman tafsiri dukan waɗanda ake hushi da su al-yahudu, Yahudawa ne. Kuma sai aka samu su kalma ta hushi, saboda hushin Allah wato ba ƙaramin musiba ba ce akan wanda Allah yake hushi da shi. Wala dallin, ba kuma waɗanda yake batattu ba, su ne wa nasara, saboda su suna aiki ne ba da ilimi ba. Su Su aiki suka yi ba da ilimi ba, suna yi ne bisa ga zato da jahilci. To duk waɗannan ƙungiyoyin guda biyu babu kirki tare da su, da ɓatattun da kuma a ainihin waɗanda Allah yake hushi da su. Saboda haka ba ƙaramin musiba ba ce a ce Allah yana hushi da kai ko ku, ko Allah ya ce muku ɓatattu, ba ƙaramin musiba ba ce. Waɗanga dai da ilimi ba a aiki, waɗanga kuma jahilci shi ne a gaba, shi ke jan su. Duk abin da za su yi suna yi ne bisa ga zato. Suna zaton kaza, tun da kaza ya zama kaza, to ai kaza kaza ke. Tun da dai Isa ɗan Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi ta hanyar innarsa kawai, to kenan dan Allah na, tun da Allah ya ce ya busa ruhi da gare shi, wai shi kenan kawai shi ya zama ne, shi ma ya cancanta ya zama Allah. Maryam ma Allah ce, sannan shi Allah Allah ne. Kaga wannan kawai misali ne wanda aka gina shi akan jahilci. To ba daidai ba ne. In Allah ya baka ilimi, to yi aiki da iliminka. In ka yi aiki da shi, to ka tsira, kuma za ka samu falala ta daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka san gaskiya, ka yi aiki da ita gwargwadon halinka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ba mu ilimi mai albarka, kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya kore mana jahilci da aiki da jahilci. Sai mu gaba.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Ka gaya musu, ya kai wannan manzo, kira su, ya ayyuhal ladhina hadu, ya ku waɗanda suka yi yahudanci, ya ku waɗanda suka yi yahudanci, waɗanda suka ƙi gaskiya tantagarya ga ta suka batta. In za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas, idan kuna riya cewa ku masoyan Allah ne, min dunin nas, kuma bayan kingin mutane, don suna cewa suna jingile kansu cewa nahnu abna'ullah wa ahibba'u, mu ‘ya'yan Allah ne kuma masoyansa ne. Su a wurinsu dukkan wanda ba su ba, to a duniya su ya rakko, shi bai cincinta ba, su sun kahi cincinta. To ya ku masu wannan da'awat, a Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko muku manzo, kuma ai muku bishara a cikin littafanku da zuwansa, to ku bi shi, ku bi shi. In kuma abin da kun ka faɗi ya kasance da gaske ne cewa ku wato kun yi kowa masoyan Allah kuke, a kun yi kowa gata a wurin Allah, to masoyi ko ba zai bar masoyinsa a cikin wahala ba. Fatamanna maut, to ku guraci mutuwa mana. Litasiru ila alkaramati fi za'amikum, Saboda wannan garaɓasa da Allah ya tanadinta ga masoya ne, ya zama ku ci gaba da girmanta, ya zama ku same ta. Ya yi kuna shan wannan zahi, kuna yin ga duniya nan da komi abubuwa dai ba su da daɗi. Kowa kake, an kana iya kwana baka da lafiya, ko ka tashi baka da lafiya, ko yau ka ji daɗi, gobe ka sha wahala, ga rana, ga iska, ga ruwa, ga tashin hankali iri daban-daban. Duk ku kakkaɓe wannan, ku koma can inda masoyinku, inda gaske ne kuka. Fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ku guraci ku mutu don ku samu abin da masoyi ke samu ga masoyansa, in dai da gaske ne. Fa inna man alima annahu min ahli aljanna ahabba al-khulus min hadhihi ad-dar. Saboda duk wanda yake yana da tabbaci, ya sani cewa yana daga cikin 'yan aljanna, to zai so ya fita daga cikin wannan gida na duniya mai cike da abin da yake cike da shi na damuwa, na ƙasƙanci. Kowane ne kai, sai ka kwana babu daɗi, sai ka tashi babu daɗi. Ko kai ne shugaban duniya, sai ka shiga damuwa. Duk in komi ya yi maka daidai, sai ka shiga toilet, sai ka je ka yi wanka, sai ka yi aiki, sai ka ji zuwa, sai ka ji wane ne, sai an gaya maka magana wanda ba ta yi maka daɗi. Haka dai in baka samu haka ba yau, gobe jibi za ka samu. In baka samu wannan watan ba, wani wata za ka samu. In baka ci karo da wannan ba wannan shekara mai zuwa kan iya samu. Saboda haka ga duniya tana cike da ƙasƙanci kenan. To duk wanda yake shi ya zan masoyan Allah kuma yana son ya shiga rahama ta kawai ya haiso shi bar wannan duniya mai wannan siffa sai ta zuwa aljanna. To amma me gaba?
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Ba su burin kan mutuwar abadan, ba son su mutu. Su ɗin a harasun nas ala hayatin wa min alladhina ashraku, sun hi kowa kwaɗai da sun a rayu, sun hi kowa son su rayu, ba su son mutuwa ko misƙala zarra. Sun hi ƙamnan rayuwa, a dai ta rayuwa, a yi ta kala-kala yadda ake so, abinda suke nan. Don haka ba gurin mutuwa suka yi ba. Bima qaddamat aydihim, saboda abinda hannayensu sun gabatar na aiki, min al-kufri wal ma'asi, na kafirci da kai abinda suke na kafirci sun san suna saba ma Allah ga ayyukansu. Wa tahrif wa tabdil, suna karkatar da gaskiya, suna tabbatar da ƙarya, suna caccanza abubuwa na addini, suna canza gaskiya su ƙoƙari su maishe ta wato ƙarya. Kuma dukkan ƙoƙari suke bazawa a wurin wannan aiki. Wallahu alimun bizzalimin, Allah mai yawan sani ne ga azzalumai. Zalunci kowane iri, da zaluncin tsakanin bayi da mahaliccinsu, Allah ya san shi. Masu ɗaukar abu su aza inda bai cincinta ba, haƙƙi na Allah ne su ɗauka su aza wani bawan Allah. Zalunci na tsakanin halitta da halitta, da waɗanda an mukallafun da waɗanda yake ba su ba, duk kowar zalunci wani Allah yana sane. Allah ya san dabbar da ta tune wata ko ta soke wata ko ta ciji wata. Allah ya san a aljannun da ke cutar bani Adam.
Allah ya san 'yan adam da suke cutar aljannu. Duk wani wanda ke cuta, kowane iri ne, Allah ya san da abin da suke na zalunci. Don haka kuma zai mai sakayya da abin da ya zaluncinsa na haƙƙin wani. Allah ba zai ƙyale shi da shi ba. Shi yasa yake da haɗari mutum ya aiki na zalunci tsakani ne da Allah, ya yi mai sauƙi bisa ga na ɗan adam ɗan uwa ne. Saboda Allah in ka tuba zai yahe maka wannan nashi. Amma ka ga na ɗan uwanka, in ba yahe ma ya ba, akwai matsala. Ba a yahe ma shi, ka sani. Kai ka neman yahuwa tun yanzu, in ma da mai da kayan ko da zuwa ka neme shi gafara, shi gafarta ma abin da kai mai na zalunci. Akwai aiki a wannan gabat. In ka dubi yadda 'yan adam suke rayuwa a ban ƙasa a yau, zalunci ba a ɗauke shi komai ba. Ha kawai mutum ga shirya hanya da zai yi zalunci, babu ruwa ne abin da in dai zai samu biyan buƙatar rayuwa ta, to shi bai damu da zaluncin ba. Ai magana sai ce to wa'an na ƙware kai, ai ta dai rini bugu sai an zo. To kaji ai ta rini, wai ai ta rashin gaskiya, ai ta rashin gaskiya, ai ta bakanta, ai ta zunubai. Bugu sai an zo. Kaga magana ce ta nuna cewa kashi zai sha shi da kai. To me amfanin daɗin da ɗan adam zai je a nan a duniya? Iyakar daɗin kenan tun yana duniya. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ya sabka inda yake zai karɓi rayuwa ta, ran nan zai ga dukkan abin da ya wanda ba daidai ba, kuma babu sarari da za a bashi ya gyara. Amma saboda abinci ɗai sai ya kaɗa kansa a halaka. Arun summa arun shiqa'ul mar'i min ajali ta'ami. Kai, hanyar da mutum zai bi mugunya don ɗai ya ci ko ya sha ko ya tofa, wannan hanya tir da ita, wanda za ta garje da mutum a cikin musiba. A rayuwar da ake yanzu, mutane ba su ɗauki zalunci wani abu. To a ji tsoron Allah, zalunci, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Shi dai zalunci dufai ne a ranar alkiyama. Ka sabto kayan wanga, kayan kurkusu da kayan wannan, ka kifar da wancan, ka yi wasu dubaru don ka zalunci wancan. Haka ne kullum, in an fada nan a shiga can, a fada nan a shiga can, haka ake har duniya ta zo ta kare a kanka kana cikin wannan hali. Wannan musiba ce. Ya Allah, ka kare mu daga zalunci kowane iri. Na'am.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa, Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qul, ka gaya musu, innal mauta alladhi tafirruna minhu, lalle tabbas mutuwan nan da kuke gudu kattacin muku, fa innahu mulaqikum, haqiqa sai ya cin muku, haqiqa sai ya riske ku. Duk wani salo da dabara da mutum ke yi kai ya mutu, wallahi sai ya mutu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kun ka shiga, to shi mutuwa sai ya cin muku wurin. Ko da manya-manyan gidaje kuka shiga, babu ruwan mutuwa da gambo, babu ruwanta da gina.
Dukkan irin ƙarhi da tanadin da an ka ƙarfafi kowace gina aka sa mata tsaro, mutuwa babu ruwanta da wani. Za ta shiga, ba ta ɓalle maka gambu ba, ba ta hude ma katanga ba, ba abin da kawai kawai za ta same ka haccan ta isko ka cikin mayahi, ta kurɗa ta ɗauke ka ta barka a cikin mayahinka, ba a gane abin da ya faru. Saboda duk inda ka shiga sai ta shiga. Abin da ɗai take jira lokaci, da lokaci ya yi haka za a yi. Don haka babu inda za a tserewa mutuwa. A huwa atin ilaikum min jihatin lati antum faruna ilaiha, ta fuskar da kuke gudunta a can za ta same ku. Duk hanyar da kake bi na ka tserewa mutuwa, wannan hanyar za ta isko ka. Wai an ce wani mutum ne, in ta inganta, wai shi bai shiga mota saboda wato yana tsoron ya shiga ta kashe shi. Duk inda zai a ƙasa yake tafiya. Subhanallah. Kawai duk ya gama dubaru ne, ashe dai motar nan dai ita ce. Shina gehe zama ne da can mota taya ta ɓantalake fir, sai ta zo ta iske ta kwamce shi. Da nan an ka ɗauka babu rai. Shi gudu yake kai shiga mota ta kashe shi. To ga shi bai shiga mota ta kasai ba, amma yana wajen kuma zamne ne kawai ga tayan mota nan ta ɓantalake sai inda yake. Shikenan kwana ya ƙare. Sau da yawa haka abubuwan suke. Duk hanyar da ɗan adam zai bi kai ya mutu, sai zai kan wannan hanya za a same shi, saboda an rubuta mai. Bayan mutuwa, sun maturaduna ila alimil gaibi wa shahada, sai a mayar da ku zuwa ga masanin abin da affake, abin da ya ɓoyi ga sani da ganin wani ɗan adam sai Allah, wa shahada, da abin da mutum yake iya gani, duk Allah ya san su. Don haka Allah bai da babu wani abin da a ɓoye gare shi, ba abin da za a yi a ɓoye wa Allah. Daga hili da ɓoye duk ɗaya suke a wurin Allah. Idan mutum ya shaidi haka, ya tabbatar da haka, ya ƙudurta haka, to ina na zai shiga shi ɓoye shi ta'asa? Tunda nan inda ya ɓoye yana ta'asa, Allah yana ganin sa. Allah yana tare da ku duk inda kuke bi ilmi. Allah ya san duk baye ne lungu da saƙon da suke a cikin ƙasa ko a sama, duk Allah ya san da su. Saboda haka ashe in dai Allah za a ɓoyewa, to ɗan adam ba zai laifi ba. Lalle in ya yarda zuciyar ta ɗauki haka, to babu shakka ba zai saba ma Allah ba. Saboda iyakar sani kenan, kuma shi abin da zai tsaye da ɗan adam ga faɗawa a cikin ta'asa. Mai yawancin lokaci hisgar shaiɗan tana daga ciki, saboda mutum bai ɗauka Allah yana gani ba, shi yasa ya kaɓo ya zabga ta'asa. Amma inda ya yarda zuciyar ta ɗauru kan cewa lalle duk inda yake Allah na ganinsa, to ba zai yi ta'asa ba. Ya Allah, ka cusa mana jin tsoronka bayyana da ɓoye. A wa zalika yawmal qiyama, wannan zai tabbata ne a ranar alqiyama. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai Allah ya kwashi labari gaba ɗaya na yadda kun ka rayu a ban ƙasa, ko shekara na koyi a duniya, haka Allah zai kwashi labarin abin da ka yi duka ya gaya maka, a baku labari. Min al'amal al-qabiha, na daga miyagun ayyuka, duk lungu da saƙon da ɗan adam ya shiga ya ta'asa, sai Allah ya hito mai da labarin. Wa yujazikum alaiha, kuma Allah ya muku sakayya akan miyagun ayyukan nan da kun ka ɓoye kun kai, kuna tsammani Allah ba zai gan ku ba. Allah yana gani duk inda ka shiga kai aikin da kai, Allah yana ganin ka. Saboda haka ji tsoron Allah. Daga cikin kissa waɗansu bayan Allah guda uku, Ɗaya daga cikinsu waɗanda sun ka shiga a cikin kogo, dutse ya ruhe ramin da sun ka, kogon da sun ka shiga. Su uku kaɗai, ba duk taron su uku babu yadda za a yi su iya ɗaga dutsen su hito. Sai Allah kawai ya cusa musu, suka ja baya, suka yi tunanin, to kowa ya yi tunanin wane aiki ya yi saboda Allah, don neman yarda Allah kaɗai ya aikin, bai buƙatar yabo, bai buƙatar komai a ciki, don Allah kawai. Kawai sai suka fara, na ɗaya ya yi nashi, aka samu nasara, dutse ya ɗaga, ya ƙare. Na biyu ya yi nashi, dutse ya ɗaga, amma kuma har yanzu ba su iya hitowa. Yanzu ana jiran mutum guda ne. To wannan mutumin guda mai kuɗi ne a nashi zamani, mai kuɗi ne a nashi zamani. Shina da ‘yar uwa, ya so ya neme ta aure tuntuni, amma abin ya buwaya a Allah bai kaddari matarsa ba ce. Ta je ta aure wani can. Sai aka yi wata amul maja'a, wata an faɗa wata shekara akwai yunwa a ciki. Tana da ɗan uwa mai kuɗi, ta duba hagu, ta duba dama, ba ta san yadda za ta yi ba. To bari ta to inda ɗan uwa ta samu taimako. Ta zo wurin shi, a ya ganta, yar uwarsa ce. To kaji kaji ga halin da mun ka shiga, ina son ka taimaka min. Ya ce to ke sani fa, tun wancan lokaci ina nan bisa bakata, zan kan taimaka miki, amma sai ke yarda, sai ke yarda da ni. Ta ce a'a. Ya ce a'a, shi shina nan. Daga ƙarshe ba yadda ta iya yi, sai ta yarda. Aka tahi, shina da gidaje, ya zaɓi gidan da yake so, suka tahi can. In ya samu kulli ya buɗe wannan ƙofa ta wuce, shi ruhe ke, shi buɗe waccan ƙofa ta shiga, shi ruhe. Haka ya kai har inda yake so a tsaya a yi lalurat. Sai da ya tuɓe gaba ɗaya, ta dai shirya. Ya taso mata ta ce to bawan Allah, na ga duk ƙofar da mun ka shigo ka ruhe, to amma ƙofa guda na gani har yanzu baka yi da ruhe ta ba. Ya ce a wace irin magana ta? A ƙofa har yanzu ga ta nan ban ga ka ruhe ba. Sai ce wace ƙofa ce? Ta ce ƙofar da Allah ka ganin mu. Kawai sai jikinsa ya yi sanyi, ya razana, wannan magana ta ratsa zuciyarsa. Kawai sai ya ɗauki tuwayensa ya mai suwa, ya mai da sutura ta, ya ce tashi. Ƙohin nan da ya ta buɗe, ya buɗe su aka hito. Ya zo ya mata goma na arziki, in ji Bahaushe. Ya ba ta abin da ba ta tsammani ta samu. Ya yi mata kyauta mai birgewa. To a can inda suke sai ce ya Allah, idan na yi wannan aiki saboda jin tsoronka, ya Allah ka ɗage mana wannan dutse mu fita. Sai ko dutse kawai ya ɗage, sai kawai sun ka hito, sun ka hito. To shine malamai suka ce to wannan ya halatta idan kana da ayyuka na ƙware da ka yi wa Allah, ka yi su tsintsa saboda Allah ne, to kana iya tawassuli da su ka roƙi Allah ya biya ma wata buƙata da take gaban ka wadda ta dame ka. Wannan ya halatta yi haka. Amma ba wai za ka yi tsamne da aikin wani ba. A'a, naka ka yi wanda ka yi saboda Allah. Wancan da ya yi nashi saboda Allah yana can gare shi. To shine har yanzu su bayan Allah, Allah bai sa sun gane ba. To Allah ya sa mu gane. Allah ya fahimtar da mu gaskiya ya ba mu ikon biyarta. Na.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da kira, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka yi kira don sallah a ranar juma'a, sallar juma'a, Allah ta'ala ce fas'au ila zikirillah, to kowa ya kikkimtsa, kowa ya kikkimtsa, a shirya zuwa masallaci, a shirya zuwa masallaci. Ay fa'amalu alal mudi ila zikirillah, fa'amalu, ku aikata ayyuka da duk sun ka danganci shirye-shirye na zuwa ambaton Allah. Wa huwa al-khutba wa salatul juma'a fil masajidil jami'a, a cikin masallatai na juma'o'i waɗanda an kai tanadinsu. To ku shirya a je a yi wanka, a ɗebe akahe, a aske gashi, washtagalu bi asbabihi, a ku shagaltu da dukkan hanyoyi da ake bi na kimce-kimce saboda zuwa sallah. Wa zarul bai', ku bar cinikayya, a bar saye da sayarwa. Utruku al-ma'amala bihi, ku bar ma'amaloli da sun ka shahe saye da sayarwa. Ku bar su kawai, ai ta shiri na zuwa jama'a. Wa yalhaqu bihi sa'irul ma'amalat, a duk kingin ma'amaloli, ba wai saye da sayarwa ba kawai. In noma kaka yi, ka a aje noma a ta yi masallaci. In wanki haka, a aje wanki a ta yi masallaci. In guga haka, a aje guga a ta yi masallaci. In zana haka saƙa ko gado, a aje wannan a ta yi masallaci har a dawo a ci gaba. In ɗinki haka, a aje ɗinkin, kai tela ne ko kai mai aikin hannu ne, duka a aje. Kayan abinci haka sayarwa, ko abincin wanda yake matacce, ma'ana wanda aka dafa, duk a ruhe, aje a ta yi masallaci. A bar saye, a bar sayarwa. A zalikum, wancananku da ake baku labari shine as-sa'i ila zikrillah wa tarkul bai'. Abin nan, tahiya da shirye-shirye, ba wai as-sa'i nan ba ana nuhin kai sauri ba, kai ta kuta kuta kuta, kai ta tahiya ka saye da sayarwa. Kowane shago a rufe, duk wata masana'anta a rufe, ko an kasa ne a shinhiɗa duk a ruhe, a samu ta shinhiɗa a aza sama a ruhe, a dai tahi masallaci. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce khairul lakum, wannan shi ya hiye muku alheri, khairun min amalil bai, fi'lil bai, yahi ga alheri daga tsayawa a yi saye a sayar, da kuma rashin barin tafiya ga wani aiki ba shi ba, saboda abin da yake a cikinsa na biyar umarnin Allah da samun lada da sakamako mai yawa. Wannan in kuntum ta'lamu, idan ya kasance dai kun sani, idan kuna da sani, kuna daga cikin ma'abuta ilimi cewa waɗannan ayyuka su sun kahi a ranar Juma'a. Wannan kira shine kira fa lokacin da liman ya zo ya zauna a kan mimbari, saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan kiran shi ake yi, wannan kira aka yi lokacin Abubakar Siddiq, lokacin Umar, duk shi aka yi. Kiran nan wanda liman ya zauna shine.
To in an kai wannan kira, shi aka nuna duk wata harka wadda ba ta sallah ba, to a aje ta, a jingine ta a kan mata ta zuwa masallaci, zuwa sallah. To yin haka shi alheri, yin haka shi alheri. Ana zuwa lokacin Khalifa Usman bin Affan, a khalifa na uku, a lokacin garin Madina ya bunƙasa, ya yaɗu, ya buɗa, abubuwa sun fara yawa, sai ya sunnanta kira na biyu. Kuma kiran na biyu a kasuwa aka yi ne, ba wai a masallaci ba, sai inda taron jama'a sun ka haɗu sai a yi kira a can, saboda kowa sai ya ruhe ya koma ya taya shirya, wanda ke da shiri nan ya taso masallaci, sauran abin da bai isuwa bai shirya ya tafi masallaci dai, saboda sallah ta yi wannan alheri, sallah ta yi alheri. Haka ake, haka nan ake ta tafiya har inda malamai suka yi wato fahimta kaso biyu. Wasu ka ce to wannan sunna da Uthman bin Affan ya sunnanta to tana nan, shine ran juma'a ake kira na farko, wanda za a jayo hankalin mutane masu harkokinsu daban-daban da shagulgulla daban-daban, sai in an ka kira to sun san yanzu a aski yana dab da kawo bakin goshi. Saboda haka kowa sai ya kimtsa, wanda gona shi na aiki shi ajike shi taho, shi shirin da ya dace. Wasu ka ce a wannan dai kira da aka yi guda shi ne. To amma ka saurara ka ji, inda ka ji ana kiran biyu kakka zarge su, suna da makama. Inda ka ga ana yin guda kakka zarge su, suna da makama. Kowane su yana da makama. Kaga abin da an kai annabi ya yi, khalifansa guda biyu na baya gare shi duk sun yi, khalifansa na uku shi ya kawo wannan. To baka da masoka gare, bari masu abin su su yi haka a fahimta su kuma ba su da matsala. Ku kuma waɗanda ga yin guda, kar ku zargi waɗancan don mi ba su biyu, ba su da matsala. Kowa akwai inda ya dogara. Kai abin da ba a so ga ɗan adam, kai abin da bai da asali, bai da tushe, kawai tsabar son rai ko ganin dama ka ƙaga wani abu ka ce shine, to wannan shine abin zargi. Ya Allah ka gafarta mana. Na shi kenan ko? Karanta.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Na'am, abinda mun ka faɗi ya zamo daidai daga inda mun ka fara zuwa inda mun ka tsaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara mu a cikin lada. Waɗannan ayoyi da aka karanta, wato gobe ita ce matashiyar mu in Allah mai kowa da komai ya kai mu kuma ya kaddare mu da haɗuwa a wannan wuri. A kurakuran da mun yi a ciki, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana su, ya cire su daga cikin tunaninmu baki ɗaya. A yi salati a kuma